الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi matukan murna da farin ciki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo ni a wannan masallacin mai albarka da ban taba zuwa ba, don ɗaya ‘yan uwantaka da alaƙa ta musulunci. Kamar yadda liman ya ce, ko da mu ga juna, mu haɗu da juna, shi kaɗai ibada ne. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma musulmi yakan tashi daga wani gari zuwa wani gari domin su ga juna su gaisa. Sheikh Abdulmuhsin Abbad, Allah ya ƙara mai lafiya, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman hadisin duniya da akwai yanzu, wanda malam ya yi magana cewa ana karanta da Sunan Abi Dawuda Sunna TV, gare shi ne karatu Sunan Abi Dawuda. Babban malami ne. Ya faɗi cikin wani littafi ne, ya ce ya taɓa zuwa, ya tashi daga shi ya yi mataimakin shugaban jami'a lokacin Bin Baz yana shugaban jami'an musulunci ta Madina. Ya ce bayan Bin Baz ya gama shugabanci ne a jami'an musulunci ta Madina, ya koma Riyadh. Shi kuma lokacin shi a shugaba, shi a vice chancellor na University Madina. Sai ce sai ya tashi ya je Riyadh domin ya gaida Bin Baz. Ya ce ko da ya je wajen ƙarfe 11 na rana, yana zuwa ya iske Bin Baz a ofis. Sai ce, "Mi ya zo da kai?" Sai ce, "Na zo ne kawai domin in gaida kai, domin mu yi zumunci." Ya ce, "Wallahi babu abin da ya kawo ka sai haka?" Ya ce, "Ba abin da ya kawo ni sai haka." Sai ya ce, "Ina maka bushara da hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin mutanen da suka wuce kafin mu akwai wani mutum da ya tashi zuwa ziyarar dan uwanshi saboda Allah. Yana a hanya sai Allah ya aiko mai mala'ika cikin mala'iku. Ya tambaye shi, 'Ina za ka je?' Ya ce, 'Zan je inda wane in mu yi zumunta. Baka da komai tsakaninku na duniya da kake buƙata sai wannan?' Sai ya ce, 'Bani da komai sai wannan.' Ya ce, 'Ni ina ma bushara, mala'iki nake daga Allah, Allah ya ma bushara da aljanna.' Kun ga yan uwantaka, yan uwantaka, mu ga juna mu ji daɗi, mun ga juna ba abin da ya haɗa mu sai addini. Ba kasuwanci ya kawo ni ba, ba kasuwanci ya kawo ku kuma a masallaci ba, illa kasuwanci na neman aljanna. Muna roƙo Allah ya samu aljanna. Liman ya yi muku abun manyan malamai, tawazu'u kenan. Kun san matakin neman ilimi kala kala ne, kala uku ne, kala uku ne matakin neman ilimi suke cewa. Na farko shine mutum ya dinga ganin ya kai, wannan bai iya ba, wannan ya yi kuskure kaza, wancan bai sani ba. In ku ga mutum na haka, ku ƙyale shi, mataki na farko yake. In ya kai mataki na farko, sai ya kai wannan mataki. Mataki na biyu shine matakin tawadu'u, shine mutum ya san ya sani, mutum ya sani amma sai ya nuna bai sani ba, sai ya nuna bai sani ba domin a zamna lafiya. Malamai suka ce mataki na uku shine matakin da mutum zai kai ya ɗauki wallahi ashe ya gane jahili ne, ashe bai sani ba. To wannan shine in ya kai haka, to ya fara shiga matakin mallanta. Amma ya riga ya fahimci cewa don kana shiga cikin ilimi, kana nisa, sai ka gane cewa lalle lalle ashe baka san komai ba, ashe abubuwan da annan, sai ka gane tabbas me ma'anar da Allah yake cewa ma utitum min ilmi illa qalila, cewa ba ku komai na ilmi ba sai kaɗan. Allah ya ba mu tawadu'u, Allah ya sa mu kankantar da kanmu. Wannan shi abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi ko da yaushe, kankantar da kai yake. Wata ran ya zo da ya zo hijira da tsakanin Makka zuwa Madina, yana tafiya, su huɗu suka fito hijira, da shi da Sayyidina Abubakar da Abdullahi bin Quraiza da wani ɗaya. A shi ne annabin Allah, shi adda tafiyar, duk sauran 'yan rakiya ne. Abubakar Siddiq shi kuma shi ne ɗan rakiyan na ainihi. Sannan akwai bawan Abubakar Siddiq wanda ya zo ne domin ya yi musu hidima. Sannan akwai wanda yake shi wancan Abdullahi ba musulmi ba ne, amma ya san hanya, lokacin sun ɗauke shi haya ne ya gwada musu hanya. Da suka zo Suka kawo wani waje kilomita 30 daga Makka, ana ce mai Khaimata Ummu Ma'abad. Wata khaima ce ta wata mata da aka yi lokacin jahiliya, ce mata Ummu Ma'abad. Ummu Ma'abad wata mata ce mai kirki, wata mata ce mai taimako, wata mata ce mai tallafi. Zamnata kawai take a hanya, tana da haima, tana da dabbobi. Idan matafiya suka zo sai su shiga cikin inuwar ta su huta, sai ta ba su nono, ta ba su ruwa kyauta fi sabilillahi. Da Annabi sai ya kawo wurin, sai ko da ya kawo wannan shekarar an yi fari, babu abinci, babu nono, babu ruwan da ake sha. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce mata ga wata akuya can, ya ga wata akuya a cike, ce kin bani izini mu tatse akuyar mu sha nono? Sai ta ce babu, ba ta da nono, akuyar tana da rauni saboda yunwa ta kasa fita kiwo tare da 'yan uwanta, amma in ka ga nono je ka tatsa. Ita matar bata san da wanda take magana ba, ba sa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannuwan shi mai albarka ya fara tatsa, sai nono ya fara fitowa, ya fara tatsa, nono ya fara fitowa, ya fara tatsa, nono ya fara fitowa, sai da ƙwarya ta cika da nono fafil. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba Abubakar ya sha. Bayan ya sha sai ya ba wannan bawan na Abubakar ya sha. Bayan ya sha sai ya ba wannan kafirin wanda ke Abdullahi bin Araq da ke tsammanin sunan shi, ya bashi ya sha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saqil qauma ko saqil qaumi akhiruhum shurban. Annabi ya ce mai ba mutane, saboda tawabu bai sun a gane shi a shugabansu, sai ya ce ai mai shayar da mutane shi ka sha da ƙarshe. Wadan duk tawabu ne, yana son kada a gane cewa shine babba sallallahu alaihi wa sallam. Daga nan su malam suka gado, sai malamai su ce su ma suna saurare su zo su yi muku da sauransu. Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka. Mu abin da Qur'ani ya koya muna, mu da muka taso yanzu ƙanana muna tahowa, abin da Qur'ani ya nuna mana shine wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. In dai ka zo baya to dole sai kawa na gaba ladabi. In ka zo baya dole sai kawa na gaba ladabi. Komi girman da ka kai, in dai akwai na gaba gare ka wanda ya riga zuwa, to sai ka bi shi. Don shi Qur'ani duk littattafan da Allah ya saukas ba wanda ya kai Alqur'ani. Amma mi Qur'ani ya ce wa kai ne wa musaddiqan lima bayna yadayya min alkitabi, na zo in gaskata abin da aka saukar kafin ni na littattafai. Wato Qur'ani ya zo ne ya gaskata Attaura da Injila da Zabura da Sufi Ibrahim da Sufi Musa. Don haka wanda suka riga mu a wannan fannin na da'awa, muna roƙo Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa su gama lafiya. Wanda suka wuce cikin su Allah ya musu rahama, Allah ya tara mu da su gaba ɗaya a gidan aljanna. Yan uwana bayan Allah, kamar da kuka sani mun zo ne nan domin munasabar aure da ɗan uwa Malam Sulaiman yayi. Malam Sulaiman baban yara, muna roƙo Allah ya sa mu wannan auren albarka. Malam Sulaiman ɗalibina ne a Sokoto lokacin da ya karatu ɗan Fodiyo. Akwai karatun da nake na Ahkamul Jana'iz, ban taɓa manta wannan. Wata ran na fito bayan azzahar, karatun ana yi ne tsakanin magariba da isha'i. Na fito gida bayan azahar, na ma manta da ranar Asabar, ranar ake da karatu. Kawai ni ga Malam Sulaiman da shi da wani Malam Abdulkadir tare suke zuwa. Shi ba sai ni gansu da littafansu Ahkamul Jana'iz sun kama hanyar masallaci. Na ce ina za ku je? Suka ce wajen karatu Ahkamul Jana'iz za mu ce. Na ce abin da ake yi bayan sallar magariba yanzu za ku je tun yanzu? Suka ce a wannan lokacin suka saba zuwa. Na ce masha Allah tabarakallah, kun tuna min ma bari shiga in diba karatun kafin lokaci yayi na in tafi. Haka suke da himma ƙwarai, suke da ƙoƙari. Don haka da ji labarin wannan auren nashi, na ce duk abin da zan kashe insha Allah na ayyuka na zan kashe ya kasance na samu halartar wannan karatun, na samu halartar wannan karatun da wannan walimar ta aure. Muna roƙo Allah ya samu wannan aure albarka. Idan mutum ya yi aure, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya muna mu ce mai shine mu yi mai addu'a da albarka. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Haka Annabi yake wa mutane wanda suka yi aure, haka yake musu addu'a. Aure yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Dukkan 'yan adam, musulmi da kafiri, na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, kowa yana aure. Hatta da dabbobi ma suna aure, aljannu ma suna aure. Mala'iku sun fita daban da jama'a. Cikin abin da ya fidda mala'iku daban shine ba su aure. Don shi kawai suka zan mala'iku, suka zan wasu na daban. Don shi Shekul Islam bin Taimiyya ya tattauna wata matsala. An taɓa tambayar Shekul Islam bin Taimiyya, Imam Suyuti ma ya tattauna ta cikin littafi ne da ya yi na game da mala'iku. Shine an taɓa tambaya, kusa ku ji wannan matsala tana nuna tawadu'un manyan malamai. Aka tambayi Shekul Islam Ibn Taimiyya, aka ce da mutum na ƙwarai wanda ya tsaya ya bi Allah, ya danne shawa ta yi, ya danne kwaɗan shi, ya ba da lokacin shi wajen bauta Allah, da mala'ika wa ya fi daraja? Sai ce bai sani ba.
Daga baya sai aka koma mai tambaya, sai ce dama ya sani. Abin da yasa ya ce bai sani ba, domin bai taɓa karantawa daga wani mutum a baya ba. Shi kuma baya ƙirƙira abu sai dai wanda ya karanta daga magabata. Ku je da manyan malamai suke, yana tambaye mutum abu kaɗan sai ce yana ganin, ana wa fahimta ana da kaji mutum yana faɗin yana ganin, to ƙarami ne sosai, bai fara shiga cikin karatu ba. Yau ko boko kake yi, ka kai level ɗin ka yi masters ko PhD, ba ka rubuta ina ganin, sai ka abin da ake ma literature review, sai ka diba waɗanda suka yi irin wannan rubutun a wannan fannin kafin kai, mi suka faɗi, sai ka ɗebo cikin nasu sai ka faɗi. Lokacin Islam Ibn Taymiyyah ce a da ban sani ba, amma daga baya na karanta wani cikin magabata da wani cikin magabata da wani cikin magabata sun ba da fatawa. Da na ce ban sani ba domin ban da su. Cewa ɗan adam idan ya dage ya bi Allah, shi ka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a haɗa shi da kowane mala'iku, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya fi su. Amma ɗan adam in ya dage ya bi Allah, yakan iya fin mala'iku daraja. Dalili kuwa shine shi mala'ika baya shawa, amma kai kana shawa sai ka danne shawarka. Mala'ika baya kwaɗai, kai kana kwaɗai ka danne kwaɗanka. Mala'ika baya bacci, kai kana bacci ka tashi, tatajafa junubuhum anil madaji'i, ka hana kanka bacci ka bauta ma Allah. Mala'ika baya kwaɗan duniya, kai kana da kwaɗan duniya ka danne wannan kwaɗan naka na duniya. Mala'ika baya jin wahalar bauta ma Allah, kai kana jin wahala ka danne. Shaiɗan baya yi kusa ga mala'iku, kai shaiɗan yana yi kusa ga ka danne. Duk ka bauta ma Allah, zai kasance zai yi in ka yi daidai ya kasance a wannan fannin kafin mala'ika, kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce. Imam Suyuti ya tabbatar da wannan matsalar cikin littafi ne, ban so in faɗi sunan littafin domin yana min shakku, yana tsammanin Alhabak yake fi akhbaril malak, da fi akhbaril malak, haka ne. Ɗayib, kun ga a me ka wannan magana cewa aure ɗabi'a ce ta ɗan adam, kowa yana yin aure, da aure ake hayayyafa. Da Allah ya halicci namiji da mace, ba lokaci ɗaya ya halicce su ba. Allah ya sai da fara halitta Annabi Adam, wa khalaqa minha zawjaha, sannan ya halicci matar shi Hawwa alaiha salam daga gare ta. Amma da suka tashi towa duniya, ɗabi'a ce ta duniya, mace da namiji ake zama. Sai Allah ya ce qul nahbita minha jami'an, sai muka ce dukkanin ku tare suka zo, Annabi Adam da Hawwa alaiha salam. Da tun daga wannan lokacin ɗan adam ya fara aure, ɗan adam namiji ya fara buƙatar mace, ya kasance an fara hayayyafa, ana ci gaba. Don haka gida, cikin muhimmancin aure shine duk unguwar da ka gani da garin da ka gani gaba ɗaya ya fito ne daga aure, auratayya ne. Misali, in kowane gida da aka yi aure an kiyaye, an kula da haƙƙin Allah, an kula da tarbiyyar yara, to duk unguwa za ta zama mutanen kirki. Duk inda ka ga wani mutum ba mutumin kirki ba, to daga wani gida ne, tarbiyyar wani gida ne, a wani gida ne, gida ɗaya ne ya lalace sai ya sakan ma al'umma. Idan wannan gidan ya lalace, wancan gidan ya lalace, wancan gidan ya lalace, sai a samu al'umma da suke bara gurbi, al'umma da ba na ƙwarai ba, sai a samu lalatattun al'umma. Don shi aure yake da muhimmanci, don shi Musulunci ya ba aure muhimmanci. Cikin nan akwai masu aure, akwai waɗanda kamar Malam Suleiman shi ma ya shiga ciki. Cikin nan akwai waɗanda ba su yi aure ba, amma suna fatan su ma za su yi aure. Don haka za mu tattauna matsala ta aure yadda Musulunci ya koyar da mu, domin ya kasance darasi ga dukkaninmu, domin dukkanin gidajenmu su gyaru.